Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu ta cikin shirin Bakan Gizo. Shirin da yake kama zafafan karatu littafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ilimantar da ku gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. To a wannan sa'i muna ɗauke da wani littafi mai suna Afuwa, ina roƙon Allah ya yi mana afuwa, wanda Jamila Halliru Idris Goron Dutse ta wallafa.
Afuwa, afuwa na tuba.
Afuwa ba zan yi ba.
Laifi na ya fi mini matata.
Afuwa, afuwa ba zan ba.
Daure dare
Hakina da mutunci ka wulaƙanta.
Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta tare da zamantakewar iyali, wanda yake zuwa muku ta shahararriyar tashanmu mai suna Bakan Gizo TV. Ku danna subscribe sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu managarta da zarar mun ɗora. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Da haka nake cewa ku dakace ni. Bayan wata 2, tuni zama ya yi nisa cikin biyayya da girmamawa don yadda ta ba da himma wajen ganin zuciyar iyayenta ta aminta da ita, kuma ta ga sun daina tuna abin da ya faru kuma ya wuce, duk da tana ganin da sun kalle ta sai sun tuna. Yau ma suna tare su da Inna tana yanki mata farce. Wayar Inna ta yi kuka har kusan sau 3, sannan ta ɗauka ta kara a kunne. Bayan sun gaisa kuma sai ta miƙa wa Bilkisu. Bilkisu ta yi saurin kallon Inna cike da alamun tambaya. Inna ta ɗaga mata gira alamar ta karɓa ba tare da ta yi magana ba. Hakan yasa Bilki ta karɓa cikin mamaki, ta kara waya a kunnenta, jikinta a sanye, gabanta na bugawa, ta yi sallama. Daga ɗaya ɓangaren aka amsa sallamar. Gaban Bilkisu yayi wata ƙatuwar bugawa, domin a cikin rayuwarta har abada ba za ta taɓa mantawa da wannan murya ba. Don haka da sauri ta fusge wayar daga kunnenta. Kai sai kai tsammanin garwashin wuta ne a jikinta ko kuma wani harbin kunama ta ji a kunnenta. Inna ku ta yi saurin kallonta cikin mamaki ta ce, "A'a, yaya haka kuma?" Sai Bilkisu ta girgiza wa Inna kai, bakinta na rawa ya gaza furta komai. Lokaci guda kuma hawa ya dinga biyo kuncinta, domin kuwa ko a cikin magagin bacci ta ji muryar Anas ba za ta taɓa mancewa ba, duk rintsi duk tsanani. "Bilkisu, Anas ne fa," Inna ce ta tunasar da ita tana kallanta cikin mamaki. Da sauri Bilki ta kalli Inna, hawayenta suka daɗu, ta yi kamar za ta yi magana kuma sai ta haɗiye ta yi shiru, domin kiran sunan shi ma takaici ne a wajenta. Da haka kawai ta miƙe ta shige ɗaki tana kuka mai sauti. Inna ta ji mugun tausayin ‘yarta, domin ita tafi kowa sanin Bilkisu. Ta san Bilkisu tana ƙaunar Anas fiye da komai, kuma ta yi hakan ne domin ta azabtar da zuciyarta. Wataƙila dan haka Inna ta buga wa Zainab da ke sama waya don ta zo ta yi wa ‘yar uwarta magana. Ƙarshen zance. Tana tsaye ta ba ta baya, tana jin duk abin da take faɗa, sai dai ko ɗaya babu wanda ya shiga zuciyarta balle har ya yi tasiri a cikin zuciyar tata. Sai da ta ji ta yi shiru sannan ta juyo fuskarta duk ta yi kace-kace da hawaye. "Zainab, duk na ji abin da kuka ce, har da Saude, har da mamajinku, sai dai duk na ji ku ne, amma ba zan yadda da ku ba. Dalili shine yanda Anas ya taka muhimmiyar rawa wajen bani damar in yi rayuwata yadda nake so a baya, wadda na tsani tunata, sai dai in ta zama dole a tare da ni." Sai Zainab ta tazo wajenta ta ce, "Haba anti, ya zaki faɗa haka bayan kin san shi ba shi laifin komai a cikin wannan lamari, amma ki nema ki ɗora masa laifi, gaskiya kada ma ki soma." Sai Bilkisu ta yi wani murmushi ta ce, "A zahiri da baɗini yanzu ni na dawo cikin hayyacina, na san wanda yake sona, na kuma san maƙiyina. Zainab, ni na san a baya Anas ya so ni ne kawai saboda dirina da kyan fuskata, domin inda yana sona zai so ya gani a cikin daɗi da farin ciki, amma sai ya bar ni na yi kashi a cikin inuwar da nake hutawa. A ƙarshe ya tura ni na turmasa kaina a cikin kashin jikina, na dinga ɗoyi, na zamo tamkar wata mujiya a cikin tsuntsaye, na zama duk inda na je ana guduna, ana hantarata, ana korata. Kin ga kenan zamana da Anas bai tsina min komai ba sai bakin ciki da ɓacin rai wanda har abada ba zan taɓa mantawa da shi ba a cikin rayuwata." Duk waɗannan maganganun tana yin su ne cikin kukan bakin ciki. Zainab ta saukar da numfashi ta ce, Anti, na san Anas yana tsoron gaya miki gaskiya, shi yasa ala dole ya bar ki kika dinga yin abin da kike so. Anti, wallahi na san Anas inda dan kyan fuska ki ne da jiranki ba zai taɓa yadda ya so ku haihu da shi ba, amma wallahi ya so ya haihu da ke. Wallahi yanzu yana son ki koma gare shi tunda ya san kin yi aure bayan kin fita daga gidansa. Ya kamata ki haƙuri ki saurare shi, ni na san za ki fahimce shi. Sai Bilkisu ta rintsa ido tare da cije leɓe, ta dubi Zainab ta kuma magantu. Yanzu yana ina? Ta faɗa haka cikin muryar kuka. Zainab sai ta ji mugun tausayin ‘yar uwarta ta ce, yana falon baƙi, ba tare ta kalli Bilkisun ba domin idanta duk ya ciko da hawaye, kaɗan suke jira su soma zubowa, shi yasa ta juya mata baya. Bilkisu ta yi kamar za ta yi magana amma sai ta juya cikin sassarfa ta nufi falon baƙin. Wannan kenan. Yana zaune a ƙasan kafet, ya ɗaga kanshi sama yana kallon fankar da a hankali take juyawa. Ta jima a tsaye tana kallon sa kafin ta yi sallama cikin ƙasan makoshinta. Yayi saurin ɗagowa firgigi kamar wanda ya farka daga bacci a tsorace, ya kalli bakin ƙofar da ya ji sallamar ta fito daga wajen. Zumbur ya miƙe tsaye cikin rawar murya yana amsa sallamar kuma ya nufe ta. Saurin ɗaga masa hannu ta yi tare da juya masa baya. Hakan ya sa ya ja birki tare da kallon bayanta da sauri. Ta yi shiru na 'yan sakwanni tana shashshekar kuka kana ta ce, Anas, me ya kawo ka wajena? Sai Anas ya sake kallonta cikin mamaki da tsoro. Anas, tambayar ka nake, me ya kawo ka gidanmu? Bilkisu ta kuma jifansa da wannan tambayar cikin ɗaga murya. Anas ya ƙarasa ya tsaya a gabanta cikin ƙarfin zuciya domin ya san har yanzu Bilkisu tana ƙaunarsa, kuma duk waɗannan maganganun da take yi ba za ta iya kallon gaban idon shi ta gaya masa su ba, shi yasa ya sha gabanta ta sake saurin juya masa baya. Yayi kwamurmushi ya magantu. Abin da ya kawo ni gidanku bai shige ki dawo inda kika saba ganina ba, ma'ana na zo ne na nemi afuwar matata domin ta zo ta ci gaba da bani kulawa kamar a baya. Daga lokacin da aka bani matata za a dinga jimawa kafin a ga na zo, sai dai gaishe su muka zo yi, da haka kin ji hujjar zuwa na gidan nan. Sai Bilkisu ta sake jin zafafan hawaye sun biyo kuncinta ta kuma rintsa ido, yanda idanta yake mata raɗaɗi bata san sanda ya zagayo gare ta ba, ya durƙusa a gabanta yana zubar da hawaye ya ce, Bilkisu, ki min afuwa, dan Zainab ta gaya min cewa kina ganin laifina da na barki kika dinga min abin da kike so. Bilkisu, ki sani soyayya ki ce take dakushi duk wani yunkuri, har nake ganin in dai da zan gaya miki gaskiya a wancan lokaci tabbas zaki iya rabuwa da ni, amma a yanzu na ji kuma na amsa laifina. Ni dai burina ki ce kin yafe min domin zuciyata ta ji sauƙin raɗaɗin da take yi. Bilkisu, ki magana dan Allah ko na ji daɗi ko zuciyata ta rage bugun da take yi. Jin ya faɗa haka ne sa Bilkisu yin saurin kallon shi lokaci guda kuma ita ma ta durƙusa a gabansa ta sa gefen mayafinta tana share masa hawaye cikin rawar baki kuma ta ce, Yes, na yi maka kuskure, na cizguna muku, ku yi min afuwa, ku yi min haƙuri, ba na son ku bar ni don Allah, haƙƙinku zai iya hana ni jin daɗin rayuwata da ma ta lahira ga baki ɗaya. Sai Anas ya dube ta yana murmushi ya ce, Bilkisu, kin amince da ni? Sai ta yi murmushi ta kuma magantu. Dama na jima a duniyar amincewa da kai, amma ba zan taɓa baka zuciyata kamar da ba har sai iyayenka da ƴan uwanka da matarka sun amince da ni. Amma in ɗaya a cikin danginka ya nuna ƙin amincewa da ni, wallahi ba zan taɓa rayuwa da kai ba, sai dai zan yi riƙo da kai a matsayin ɗan uwana na jini, zan kuma girmama danginka don na gane suna ƙaunata, don a baya sun bani gudunmawa wajen gaya min baƙaƙen maganganu da za su dawo da ni hanya, amma da yake ni na riga na bi hanyar shaiɗan sai na ƙi ji. Bilkisu, kin san ban taɓa miki ƙarya ba ko? Sai ta girgiza kai alamar gaskata maganarsa. Anas ko ya sake murmushi da cewa, kaf dangina yaro da babba babu wanda bai ji haushin rabuwata da ke ba, dan suna cewa duk abin da kika yi saboda ni kike yi, me yasa zan yi butulci? Wallahi Bilkisu, har yau momina bata daina fushi da ni ba. Daga an yi maganar ki sai ta ce ai ni ne na cuce ki, don haka ki bani goyon baya. Bilkisu, ƙaunar ki ce kawai a cikin zuciyata. Na amince da kai Anas, kuma duk jikina ya sha gaya min mutuwa ce kawai za ta iya raba mu da juna. Da haka na baka dama ka je wajen iyayena ka sake neman aurena, ni kuma zan bi ka, ina mai kaskantar da kai, ina kuma girmama ka, yi maka biyayya tamkar sarki da baiwarsa har ranar da za a zara raina daga gangar jikina, ma'ana har ranar mutuwata. Anas ya ji daɗin waɗannan kalamai na Bilkisu, don haka ya matso kusa da ita yana mai mata fara'a. Anas ya ɗaga hannayensa sama yana yi wa Allah godiya cikin farin ciki.
Don Allah ya kusa cika masa burinsa na sake mallakar tauraruwarsa da ta kubuce masa a rayuwarsa ta baya. Don haka yau zai koma Kano cikin ƙarfin zuciya, zai kuma yi wa mahaifiyarsa da matarsa albishir ɗin cewa Bilkisu ta amince da shi a karo na biyu. Ƙarshen zance. Hakika babu abin da ya fi arziki daɗi, babu kuma abin da ya fi ɗaci da munin faɗarsa kamar talauci. Shi yasa ko mahaukaci yana neman tsari da talauci, balantana mai hankali. Abin da ya sa ta wannan tunanin shine yadda aka yi shagalin bikinta, wanda ko da aurenta na fari ba a yi kwatankwacinsa ba. Sannan ita da Zainab da kansu suka je Dubai don zaɓo irin kayan ɗakin da suke so, aka shirya musu don a saka su a cikin farin ciki. Lallai a baya ta yi kuskure da har ta dinga jin cewa mai yasa iyayenta ba su yi mata abin kirki ba. Sai yanzu ta gane cewa ashe in kaga iyaye ba sa yi wa ɗansu abu, to tabbas ba su da shi ne. Da fatan da yara na gida kuna biye da salbas. Da haka ta jawaye suna biyo kuncinta don jin ciwon abin da ya shige. Tabbas da a ce za ta iya goge wannan mummunan bakin tarihin a cikin rayuwarta, da ta goge shi yanda har abada ita kanta ba za ta kuma tunawa da shi ba. Wannan kenan. Anas da ke tsaye a bakin ƙofa ya shigo shi da Nafisa. Ganin su ya sa Bilkisu yin saurin miƙewa da sauri ta zo ta durƙusa tana neman gafarar Nafisa. Ita ma Nafisan durƙusawa ta tana sharewa Bilkisu hawaye tana mai cewa, ki shiru don Allah, ki daina wannan abin, ya riga ya shige kin ji. Ina mai tabbatar miki da cewa mu a wajenmu ya shige kuma ba zai taɓa dawowa ba har abada, kamar yadda idan an mutu ba a dawowa da yardar Allah. Haka Bilkisu ta rayu a cikin gidan Anas, ta nemi masa biyayya, tana kuma ba kowa mamaki da wannan. Sannan danginsa gaba ɗayansu babu wanda ba ta yi masa biyayya, hakan ya ja mata farin jini fiye da baƙin jinin da ta yi a baya. Shi ma Anas yana ƙoƙarin kyautata mata, kuma a koda yaushe ta ga yana nuna bambanci a wajen santa da Nafisa. Takan yi masa nasiha domin a yanzu ana zama ne na gaskiya, dole a yi wa juna nasiha. Wani abin mamakin, Bilkisu tana wata 3 a gidan Anas ta samu juna biyu. Wayo Allah na! Murna a wajen Anas da Nafisa ba a magana, dan har sadaka suka dinga yi. Ita kuwa Bilkisu kuka ta dinga yi dan tsoro take kada ta kuma irin haihuwar da ta yi a gidan Alhaji. Tare suka dinga rainan cikin har ya isa haihuwa. Wani abin farin ciki sai gashi a gida ta haihu, kuma cikin ƙoshin lafiya ta haihu, ta haifi yara 'yan biyu kuma duka maza. Farin ciki a wajen Nafisa babu iyaka. Haka aka sha shagalin suna, Bilkisu ta gayyato har da Hawwa'u da Tina, wacce dama tuni suka nemi afuwar juna. Watan 'yan biyun 10 a duniya, Bilkisu ta ƙara samun wani cikin, nan ma 'yan biyu ne ta sake haifa duk maza. Har kuka Bilkisu ta yi don ita ji take yi ta gaji da haihuwar 'yan biyu, don haka ta ce ta bar wa Nafisa da take da 'ya'ya 4, ta ce ta haɗa 6. Haka kuwa aka yi, don tun da aka yaye su rainansu ya koma wajen Nafisa. Nan ma bata fi wata 3 da yaye ba ta kuma samun wani cikin. A wannan karan sai ta haifi 'yarta mace mai kyau har ta fi ta kyau. Murna a wajen Bilki da Zainab ba a cewa komai. Ranar suna aka sa wa jaririya suna Nafisa domin Nafi 'yar halakce. Bilkisu bata san da me za ta saka mata ba, shi yasa ta nemi a saka wa 'yarta sunanta wato Nafisa. Haka dai aka ci gaba da zama na amana da yarjewa, zama na gaskiya da gaskiya, ba ta da nuna bambanci ko rashin jituwa ba. Bilkisu kullum addu'arta bata shige Allah ya mantar da iyayenta abin da ta yi musu a baya ba. Haka rayuwa ta ci gaba da gudana tsakaninta da kowa, babu wata matsala, kuma ba ta ware talaka da mai kuɗi, kowa kallonsa take kamar ita. A wannan lokacin ne mahaifinta ya sake lashe kujerar shugaban ƙasa. A daidai wannan lokacin ne shi ma Anas ya ƙara samun dukiya kamar ana turo masa shi. Shekara 8 da auren Zainab da Abdul, sannan Allah ya ba su ɗiya mace, aka sa mata sunan Inna. Haka kowa dai ya ci gaba da rayuwa cikin farin ciki da jin daɗi. Alhamdulillahi ala kulli hal. A nan ne ma na kawo ƙarshen karatun littafin Afuwa, wanda Jamila Hallir Idris Goron Dutse ta wallafa. Godiya da jinjina gare ta. Allah ya ƙara basira. Godiya ta musamman ga kafatanin waɗanda suka kasance da ni tun daga farkon littafin nan har kawo wannan lokacin. Ba zan manta da ku ba, 'yan mutan Jigawa, musamman ƙaramar hukumar Ringim da ma 'yan mutan Nijar. Ina ganin saƙonninku na fatan alkhairi. Fatan alkhairi ga 'yan mutan Katsina, 'yan mutan Kaduna da ma waɗanda suke sauraro na a ko'ina suke a faɗin duniya gabaki ɗaya.
Jinjina ga uwa ta gari, Hajiya Asabe Musa, Hajiya Mama Hotoro, Maryam Muhammad Tonex, Maimuna Muhammad Salbas, Abubakar Muhammad Salbas, Zainab Muhammad Salbas, Khadija Muhammad Salbas, Muhammad Muhammad Salbas da kuma uba na gari Muhammad Abdudisi tare da Sale Babarano Salbas. Ba zan manta da shugabannin Real Gaman Jini fans ba, musamman garkuwa na Jafar Private Life, Abdullahi FCE, Sasha Bai, Nasir India, Hafsat, Rashidat, Usman Gama, Malik da sauransu. Godiya ga 'yan hannun dama na, musamman Ahmad Umar Sani, ɗan Hajiya Hotoro, Skipa 444, Aminu Gaya, sai kuma yaran kirki Umar Umar Alhassan, King Indara, tare da Nasim Maji Daɗi. Godiya ga maji daɗi na Musa Muhammad Bebiyo Hotoro, tare da Basaraki Ɗorayi. A madadin jagororin wannan shirin, godiya ta musamman ga Alhaji Hafiz Garba, sai kuma shugaban Ahmad Tijjani Lawan, Sadiq Abba Ali, tare da Kamil Nasir Kabara. Za kuma ku iya tafka muhawara game da wannan littafin ta dandalin sada zumunta na Instagram akan Salbas Official. Sai na ji ra'ayoyinku, da haka nake cewa bis salam. To a nan zan tsaya ta cikin shirin Bakan Gizo, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna Afuwa, wanda Jamila Halliru Idris Goron Dutse ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai su danna subscribe, sannan kuma su danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, ko kuma wani ƙarin haske. Kar ku manta da sunan YouTube channel ɗin Bakan Gizo TV. Maganin hawan jini ce kyauta. Ni Abdullahi Muhammad Salbas nake cewa kwaɗi da ni a shiri na gaba.